Na'am, ina ne? Malam sai yake cewa wa huwa qauluhum ana mu'minun insha Allah, ana mu'minun insha Allah. Da zaran Ahlus sunna sun ce ni mumini ne insha Allah, shikenan sai murji iya ce mishi shakkak. Ma'al ilm annahum yujizuna al-istithna, annahum la yujizuna al-istithna, tare da cewa fa su ɗin ba sa halatta, wato su Ahlus sunna ɗin ba sa halatta yin togaciya ɗin bi itlaqin alal asah. Ta an shiga wani babi sai kun natsu. Shin ina hukuncin ka ce ni mu'mini ne insha Allah? Malaman Ahlus sunna suka ce bai halatta ba, amma suka ce in an shiga wata kwaramniya wadda za ta halatta maka kai togaciya a imani, to ya halatta. Kun ga kenan ba alal itlaq suka halatta ka ce insha Allahu ba. Suna cewa kenan faɗin ana mu'minin insha Allah, wato circumstance, hali ne, yanayi ne zai hukunta ka faɗi haka. To sai murji'a suke cewa to wannan halin da ahli sunna suka halatta ya mai da su masu shakka. Ita wannan matsalar ko ka je ka karanta ta a cikin Kitabul Iman na Ibnu Taimiyya, wannan littafi mujallad guda, za ka ga inda ya kawo ta taɓurzar da aka yi. Siyuti ya rubuta littafi ya sanya shi a cikin littafin Alhawilil Fatawi. Ita matsalar ko matsala ce da ta ja sai da aka yi ta yaƙi ana zubar da jinin juna. Wannan ya ce ni mu'mini ne insha Allah, sai wancan ya ce ka zama kafiri saboda ka yi shakka game da imani, duk mai shakka game da imani kafiri ne. Sai suka zo suka kirkiro hadisi, man qala ana mu'minun fa huwa kafirun, wa man qala ana fil janna fa huwa fil nari, wa man qala ana kaza wa huwa kaza. Hadisi ne matacce, la asla lahu. Sun kawo shi ne kawai don su goyi bayan wannan argument din nasu. Rikici ne tsakanin Shafi'iyya da Ahnaf, wanda yake dama rikici ne tsakanin su muzumini, rikici ne kamar cutar AIDS. Ka san cutar AIDS cuta ce muzumina, in ta kama ka kawai dindindin sai mutuwa. To rikici ne tsakanin Hanafiya da 'yan Shafi'iyya. A ƙarƙashin haka fa suka haramta auren juna, suka ce ba aure tsakanin ɗan Hanafiya da ɗan Shafi'iyya. Me yasa? Ɗan Hanafiya yana cewa shi mu'mini ne insha Allah, ɗan Shafi'iya kuma yana cewa shi mu'mini ne kai tsaye. Ɗayansu da yana faɗin haka, wato sai suka haramta aure tsakanin namiji, ai macensu da namijin wannan. Har sai da aka samu wani babban malaminsu, mun yi wannan karatun da ku da jima yau kusan shekara 20 a muƙaddimar Sifatu Sala, wani babban malaminsu Mufti Thaqilaini, shi sunan shi mai fatawa aljanu da mutane, sai ce to yanzu ya halatta ɗan Shafi'iyya ya auri mace 'yar Hanafiya, amma kiyasi akan yadda musulmi zai iya auren Kirista, amma ba dan wai ita musulma ba ce, a kafira ce, amma tunda musulmi na iya auren Kirista mai addini lalatacce, to ita ma wannan mai addini ce lalatacce, musulmi na iya aurenta. Ku duba irin wannan barnar da ta faru. Don haka a taƙaice ya halatta in ce ni mu'min, wato abin da yake wajibi shine in ce ni mu'mini ne, wannan ba laifi ba ne. Kai wane iri ne? In ce ni mumini ne, ba tazkiyatun nafsi ba ne, ni mu'mini ne don ina faɗin irin imani na ne da aƙidata. Ɗaya kenan. To amma idan da wani dalili zai kama ko na wata tattaunawa wadda wani uzuri, ba zan iya tuna misali da zan buga yanzu ba, ya sa kaka ce ni mumini ne insha Allahu, to wannan kuma baya nuna shakka. Ita insha Allahun ka faɗe ta ne don me? Tahqiqan da kuma sakankantar da al'amari ga Allah. Ina jin ku tattauna wannan mas'alar, ai ku saurari wannan mas'ala a cikin kaset ɗin na wanda na taɓa sa muku shi, ma za ya hadusu tahtal ardi. Na ji Salih al-Munajjid ya tattauna shigen wannan matsalar.
Yana cewa menene ne insha Allahu tahqiqan la shakkan, menene ya tsaya ya tattauna dai irin wannan maudu'in. To amma a rubuce Ibnu Taymiyya ya tattauna ta fes a cikin Kitabul Iman. Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya tattauna ta a cikin sharhin Aqidatut Tahawiyya. Amma nan malam yana marmaza yana tabbatar mana ne da cewa ma'al ilm, tare da muna sane da cewa annahum, su ahli sunna, la yujizuna al-istithna'a, ba sa halatta yin togaciya a imani bi itlaqin, kai tsaye, ko yaushe ka ce ni mumini ne insha Allah, ni mumini ne insha Allah, alal asahi, ga magana ingantacciya. Wa qala al murji'a, murji'a suka ce inna ahli sunna bistithna'ihim hadha, ahli sunna wannan togaciyar tasu da sukan yi, kun ga fa togaciyar ba ko yaushe bace, sai in ta kama. Amma sai suka ce ya dullu ala shakkihim fi asli imanihim, wannan na nune zuwa ga shakkarsu a asalin imaninsu. Walihadha atlaqu alaihim isma shukkakan, don haka suke faɗa wa ahli sunna sunan shukkaka, masu shakka. Malam ya ce ka duba littafin Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 7, shafi na 429 zuwa 450, da shafi na 666, da kuma Sharhu Tahawiyya, kun gani a cikin mujalladi ko juz'i na 2, shafi na 497. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kuna fahimta?